Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.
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 Bismil ilahi, sarki Allah ka taimake ni, Rabbi Allah, albarkan Rasulullahi, zan shi banawa ta'aziyya na Shaihu Wa'izul Waɗaniya.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.
Allah ji kai nasa shaihinmu Babali Wa'izul Waɗaniya.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.
A ranar Juma'a mai Rabi'u Sani wata na huɗu, Rabi'u Sani watan hijiran masoyin Allah.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.
1400 bayansa, 402 bayansa, Allah ya karɓi ran bawansa Babali Wa'izul Waɗaniya.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
أفتتح الكلام بحمد الله تعالى الذي أفعله التعيين في القول والعمل. Mu yi bayanin wani abu gwargwado game da abin da muka sani na tarihin marigayi Alhaji Ahmadu Baba Alwa'i, wanda yake malami ne mashahuri ba a Kumashi kaɗai ba, a Ghana duka baki ɗaya. Malami ne da muka yi musharaka da shi cikin karatu a babban makarantar nan na ilimi na Arabiya da tafsiri da hadisi da fiqh da tarihin Larabawa, shine makarantar Ashai Abdullahi Bursala Tano, ana sanin shi da Malam Ɗan Tano. Amma da nake mun yi musharaka a wajen karatu da Alhaji Babal Wa'iz, ba musharaka ne na zamani ba, musharaka ne na waje. Bi ma'ana makarantar classmate marigayi ne Alhaji Babal Wa'iz, amma zamanin da suka yi karatu, to mu ba mu je wajen ba. Mu zamanin da muke karatu, Alhaji Babal Wa'iz ya kuma sake dawowa ya ci gaba da ƙarin ilimi ga wannan rukushin malami, shi ne a Shehu Abdullahi Tano. To a nan ne muka yi musharaka tare da shi, kusa da juna, tare ake fara karatun, tare ake ƙare karatu. Abin da ya sa muka yi wanga magana don a san muna da hujja mai ƙarfi cikin ba da bayanin abin da muka sani game da tarihin wannan malami, rukushin malami mai daraja, mai albarka. Ba ni da cikakken sani game da tarihin haihuwan Alhaji Baba Alwa'i, amma inda sani na ya tsaya game da shi, na san Alhaji Baba Alwa'i a ɓangaren nasaban shi yana da ɗan uwa da ake ce da shi Alhaji Alhassan Fullati. Wannan Alhaji Alhassan Fullati tagwaye ne da shi da ta mace. Shi ake ce ma Alhassan, ta macen kuma ana ce mata Hassana. Su biyun nan aka fara haihuwa. Bayan su ne aka haifi Alhaji Ahmad Baba Alwa'i. To da yake maganar Alhaji Baba Alwa'i muke yi, za mu dakatar da ambaton kowa, mu ci gaba da bayani gwargwado game da wane ne Alhaji Baba Alwa'i. Alhaji Baba Alwa'i malami ne mai ƙoƙari, cikin ƙoƙarin shi ya assasa makaranta wanda aka yi mata suna aka ce Waɗaniya. Wannan makarantar da ya assasa nan ta fi shekara 60, wannan makaranta tana nan har maganan gari. Alhaji Babal Wa'iz, in aka ce da shi malami ne, to yana da siffan malamai. In an ce da shi attajiri ne, yana da siffan attajirai. In an ce da shi basarake ne, yana da siffan sarakuna. To, siffofi uku, masu siffofi uku ga kuma mutane ne daban-daban, malami daban, attajiri daban, sarki daban. To, ya aka yi aka samu siffa uku ga suka taru akan mutum guda? To, wannan abu ne yana da wuyan samu. Amma a wajen Allah ba abu ne da ake musu Allah ya tattara siffofin mutane daban-daban ya haɗa ya ba mutum guda ba. Wani mawaƙi da ake ce da shi Abu Nuwas, mawaƙin daular Banil Abbas ne zamanin Haruna Rashid, wanda yake halifa ne na Banil Abbas. Mawaƙin nan yana yabon halifan shi Haruna Rashid. Ya ce, "Ƙaulan li Haruna imamil huda inda ihtifalil majlisil Hashimi." Har ya zo ya ce, "Laisa alallahi bi mustankari an yajma'a al'alama fi wahidi." Wai ba abin musu ne ba ga Allah ya tattara siffan mutane daban-daban ya ba mutum guda. To wannan abin da ya auku kenan ga Alhaji Babal Wa'iz. Shi malami ne, shi sarki ne, shi kuma attajiri. Siffa ukun ga duk wannan malami ɗaya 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 ya tara. Mai himma ne wajen karatu, mai himma ne wajen wa'azi. Kusan saboda himman shi wajen wa'azi, in an kire shi, sai an gama da Alwa'izu ake ganewa sosai. Alhaji Ahmad Baba Alwa'izu. To wannan Alhaji Baba Alwa'izu ya kai matuƙa, wa'azin shi ma ba waje kaɗai yake ba, har ma cikin gidan sarƙa yakan ansa kira, ya yi ma 'yan sarƙa wa'azi, ya yi musu gargaɗi su tuba daga laifin nan da ya kawo su gidan sarƙa. An musulunta ƙwarai a hannun shi. Waɗanda suka shiga cikin addinin musulunci, maza da mata, ƙarƙashin da'awan Alhaji Baba Alwa'izu, ba wanda ya san adadin su sai Allah.
Allahu akbar.
Alhaji Baba Alwa'izu ya sha faɗi cikin wa'azin shi da zargin bid'a da tabbatar da sunna, yana ƙawata musulmai kar su rinka ɗaukan siffan kafirai suna kwaikwayo. Ya ce musu, "Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, wa man ahabba qauman hushira ma'ahum." Tun muna yara ƙanana, mun sha jin yana wa'azi, yana ambaton wannan hadisi har muka haddace, duk da kasancewa mu ba makaranta hadisi ba. Alhaji Babal Wa'izu ya yi darajar da ya wallafa littattafai daban-daban daban. Alhaji Babal Wa'izu ɗaya ne daga cikin manya-manyan malamai na Kumashi, a'a, na Ghana baki ɗaya cikin da'awa zuwa ga Allah. Ko da yake ya shahara da riƙo da ɗariƙa na Tijjaniya, har ya zama shehi mashahuri cikin ɗariƙan Tijjaniya. Amma tarihi nan da muke faɗi na Alhaji Babal Wa'izu, an girshe mu ne, sai muka karɓa wannan kira domin mu daɗanta ma mai kiran, mu daɗanta mishi rai, mu faɗi abin da Allah ya sauka mu. Amma in ana neman mu faɗi tarihin Alhaji Babal Wa'izu, sai mun koma baya kaɗan, mun koma zuwa ga asali.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.
Bismil ilahi, sarki Allah ka taimake ni, Rabbi Allah, albarkan Rasulullahi, zan shiɓa nawa ta'aziyya na Shaihu Wa'izul Waɗaniya.
Allah ji kansa Babal Wa'iz.